Ali Nuhu ya wulaƙanta tagwayen asali. Matar auren da ta kashe mijinta a Kano ta gurfana a gaban kotu. Fitattun mawaƙan nan na Hausa, wato 'yan biyu da suka shahara a arewacin Najeriya, waɗanda ake wa laƙabi da tagwayen asali, sun yi ƙorafin cewa fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood kuma shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya, wato Ali Nuhu, ya wulaƙanta su, ya tozarta su, ya kuma rena musu hankali, inda su a ɓangaren su suke ganin cewa ba su cancanci irin hakan daga gurin Ali Nuhun ba. Tagwayen asali a ƙorafin nasu sun ƙara da cewa sun yi wata ma'amala da Adam A. Zango, sun kuma ji daɗi domin Adam A. Zangon ya karrama su, ya mutunta su, ya yi musu magana a matsayinsu na 'yan Adam masu ƙima da kuma mutunci, amma sun ce sam ba su sami irin hakan daga gurin Ali Nuhu ba. Duk da cewa shi ma suna da kyakkyawar alaƙa ta mutunci da girmamawa tsakaninsu da shi, inda tagwayen asali suka fayyace wannan magana a wata hirarsu da shafin RFI Hausa.
Mu tun da muka taso muna fuskantar ƙalubale, ba nan kuma saboda mu biyu ne. Ko menene ɗaya zai iya sha, mu ba ma sha. Ko rayuwar da muka yi a baya a makaranta, irin boarding school, irin dodging ɗin da ake yi, wani lokacin ka fita waje, kin san fita waje doka ne ta da boarding school ne. Idan kowa zai iya sha, mu ban mu a tagwaye na gan ku. Haka muka dinga da gangarowa har cikin abokanmu wanda muka taso tare da su. Akwai lokacin da wallahi sai da muka haƙura da kowa, muka dawo mu biyu muke rayuwa. Ina ga wannan dalilin ne tun daga wannan lokacin har yanzu muka daina yin abokai, saboda ƙabilanci za a nuna maka. Yan uwanka ne Hausawa, bana kuna tare, amma wani abin sai a nuna maka kawai, sai a maka wariyar launin fata. Sai muka ce, ah, to mu da muke mu biyu, har ka isa ka ce mana wai wani wannan? Sai mu haƙura, sai muka dawo sun gan mu biyu. Haka in kika dawo ɓangaren entertainment ma, shi entertainment yana da wani abu ɗaya wanda ludayinsa, ko in ce wanda dawansa yake kan ludayi, shi baya so ya matsa, kullum so yake maintaining. Wannan ɗabi'a ce da ɗan adam.
Kamar in baki misali, bai kamata ma in faɗi wannan ba, amma dai tunda ta kama kafa ce. Kin ga kamar yanzu wani album ɗin namu mai suna Ingausa, kin ga akwai abokanan sana'ar da yawa wanda yanzu mun shigo kafin su ma, wasu duk a gaban mu suka taso suka shigo industry, wasu suna ganin mu ma lokacin da muna yi suna ƙanana ma. Amma da muka tashi za mu yi album, kin san ana son in za ka yi album ka samu wanda za ka yi featuring don yana taimakawa album ɗin. Wallahi ina kamar lissafa artist mutum kamar guda bakwai ko takwas wanda mun san su, sun san mu, akwai alaƙa Matallai ba wanda ya yadda.
sosai, ba alaƙa. Ba wanda ya yadda. Duk wanda muka kira sai mun kira kamar za a yi Sai kai mutum ya Kamar za a yi, sai kiga mutum ya matsa.
sai an kama waƙar kaza kaza kaza. sai ya gudu.
To sai muka gane kawai
kowa baya so wai
kowa baya son ya sama hannu ka ci gaba ne.
Tsoro ake.
Tunanin aka sama hannu ko za ka zo daidai su Ko ka wuce su.
ko ka wuce su.
To kowa sai ke ƙoƙari.
Kuma mutane ba sani ba, Allah ne yake Sai muka ce to shikenan, mun saki kowa mun kama Allah, sai muka yi waƙoƙin duka mu kaɗai.
Allah ne.
Kowa muka ce da kowa muka haƙura.
Ina ga Adam A Zango ne kawai.
Adamu ne.
Adamu ne kawai ke cikin album.
Ya cire.
Kaɗai ne da muka neme shi kuma kai zai bi mana. Amma duka to irin wannan ƙalubalen, gaskiya akwai maganganun da wani lokacin bai kamata kana yin sa a media ba, amma akwai maganganun da kuma ya kamata ka yi sa a media. Ba na mantawa akwai lokaci da mun ɗauki lokaci mai magana da mai girman MD ba, wato Ali Nuhu. Muna ganin mutuncinsa. Ina ga tun lokacin bikinmu da muka gayyace shi bai zo ba. Wannan za ka iya cewa ko wani uzuri ne, ka masa uzuri. So gabanin wannan, ina ga kwanakin baya da ya je inda ya dawo, sai muka yi tunanin to ai an wuce haka, bari mu kira shi mana a gaisa. Muka ɗaga waya muka kira shi, ya ɗaga waya muka gaisa da shi. A Allah ya taimake ka sarki, ya gari, ya ƙoƙari, tagwaye ne. Sai ce na sani. Sai na shiru, jikina sai ya mutu. Sai na ce to ya gida, an dawo lafiya, ya kuma masana'anta da sauransu da aiki? Sai ce lafiya kalau. Sai na ce to masha Allah. Sai ce ya mutanen gidan? Ah, ka tambaye ni, na ce ma lafiya lafiya lafiya, kana kuma tambaya na, me kake so in ce ma ne? Na ce to daga magana kuma.
Gaisuwa.
Gaisuwa muka yi ba. Yaushe rabon mu da mu gaisa da kai da sauransu. To amma response ɗinsa ya mugun taɓa mun, ya taɓa mu. Mun kuma yi mamakin response ɗin shi saboda shekarunsa da iliminsa Da exposure sa ba mu taɓa tunanin zai haka ba wallahi. Misali, tsakaninmu da kai ma an ɗauki tazara ba a yi magana ba, mu mun ɗauki waya mun kira ka, to me amfanin ka nuna wai ka nuna mana kamar ba mu isa ba, ko ka nuna mana musuwa?
Lafiya, lafiya.
Lafiya, lafiya. Wallahi azim, kin san akwai bambanci akan yanzu misali na san ki, na kira ki a waya, yadda zaki magana daban, yadda zaki magana da bare daban.
Ko bako.
Ko bako. Idan bako yake ce, "Hello, waye ne?" Ko kuma "Sannu, ya gida?" In kuma kika ta waye, ya kuke? Ai akwai da bambanci. To da ya daga wayar kawai cewa "Hello, hello."
Kawai shiru ma. Kamar bai san nan.
Sai na ce, "Hello sarki, ya gida, ya ƙoƙari?"
ko bai san.
Ya ce, "Lafiya kalau." Sai na ce, "Tagwaye ne?" Sai ce, "Kamar ya dan da bakwai na san kwai."
Na sani, na sani.
Sai na ce, "Okay." To sai na ce, "To ya gida, an da lafiya?" Ya ce, "Lafiya kalau." Na ce, "Ya mutane gida?" "Ka tambaye ni." Na ce, "Lafiya kalau." Na ce, "Lafiya kalau." Abin ya mugun taba mu wallahi. Ban so in faɗe shi ba, amma Kin kawo magana ne akan gaba wallahi.
Kike kawo.
Na ga kun kira sunan waɗanda suka samu tagomashi a masana'antar. Kun kira shi Babba.
Ya taɓa mu. Ya taɓa mu saboda shi shekaru ba ƙarya ba ne. Idan aka ce ka taka shekara 50, mu ƙannanka ne, shekarun mu nawa? Ƙannanka ne mu na ƙasa. Mun ɗaga waya mun kira ka, to ka nuna manyance, ka nuna girma, ka nuna kai shugaba ne. Tagwaye ya ko da ma maybe ka ajiye mu a rai, sai ka watsar da maganar.
Ko da akwai wani abu Ai ba ai ya mun riga mun kare ma muka kira.
Sai ta wuce. Mu muka kira ka.
ya Kare ai.
Menene a ciki? Mun kira ka ne saboda ka fi mu. Mun kira ka ne saboda shugaban mu ne kai. Mun kira ka ne dan mu ma barka da zuwa. To me yasa zaka nuna mana ba mu isa ba? Me yasa zaka watsa mana ƙasa ido? Me muka ma? Mu dai tsakanin mu da kai ba mu taɓa cewa ba mu ba.
Kuma watakila wa'annan suna cikin ƙalubalen da kuke kuna fuskanta na hassada da shauransu, ko baya ciki?
To Shi ba za mu kira shi hassada ba, Ba abin da ya haɗa mu da ta kowane ɓangare, tunda ba waƙa yake ba, mu ba fim muke ba.
Shi ba za mu kira ba, aikin mu ba ɗaya da shi. Ba waƙa yake ba, ba fim muke ba.
Saboda haka kin ga ba layin mu ɗaya ba. Kawai dai za a iya cewa to mu danganta shi maybe da ko ransa a ɓace yake ko wani Amma dai yadda ya yi mana magana, in ma yana jin me yanzu, mu bai kyauta mana ba, kuma ba mu ji daɗi ba.
Ko mun taka sahun ɓarawo.
Saboda kyautatawa ɗan adam ma ai wani abu ne. Duk mutumin da ya ɗaga waya ya kira ka, ai masoyinka ne.
Ya gaishe ka.
Barantana mu ba bare ba ne, ka san mu ba.
Shekara nawa?
Mun san ka ba yau ba. Me da mun daga mun gaishe ka kuma kamar wannan irin cin mutunci, cin mutunci ne a kaikaice ba, ba zagi ba kaza, a kawai dai a nuna ma ba kai saba waye kai, haka yi mana.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, matar nan da ake zargi da aika mijinta a lahira, wato ake zargi da kashe mijinta a jihar Kano, a dalilin ya hana ta zuwa gidan biki. Matar ta sake gurfana a gaban kuliya Manda Sabo, wato a gaban kotu, akan wannan laifi da ake tuhumarta. Kotun Majistiri a Kano mai lamba 9 a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haulat Magaji kan Karofi ta sake ba da umarni a tasa ƙeyar wannan mata zuwa gidan ajiya da gyaran hali, wato zuwa kurkuku, bayan kotun ta gama zama akan zargin da ake mata na kashe mijinta saboda ya hana ta zuwa gidan biki. Tun da farko dai 'yan sanda ne suka carab suka cafke wannan mata mai suna Khadija Sa'idu Hayin Lawali akan zargin da ake mata na cakawa mijinta wuƙa a ƙirji, wanda hakan ya sanadiyar mutuwarsa. Inda ƙunshin zargin da ake mata an ce ta kashe mijin nata ne ta hanyar caka masa wuƙar a ƙirji saboda ya hana ta zuwa gidan biki.